Irin wannan sai ne miki abin da ya fi haka.
Indo? Haba Indo, ba dai dukan yarinyar nan kika yi ba.
Haba Hajiya, abin da ya fi duka ma ba zan yi wa yarinyar nan ba. Irin abin da take ya kamata kenan. Dan yau ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Ba ta kyauta abin da take, ba na jin daɗin irin abubuwan da ake cewa tana aikatawa. Kamar ke Hajiya, ai bai kamata ta rinka miki irin wannan abun ba.
Haba Indo, ni fa ba cewa ne ki sami yarinyar nan ki da ka ba. A'a, gaya miki ne na ce kawai ki zo ki ɗan yi mata faɗa abin da take ta daina.
Ai shine faɗan ne mata, ai abin da zan mata ma nan gaba sai ya fi wannan. Tunda abin nata rashin mutunci ne. Shikenan Hajiya, ni zan koma. Ai ta haƙuri dan Allah, ki haƙuri.
Na gode. Kenan.
Yawwa, Allah ba mu alkhairi.
Na gode. To shi kenan Indo. Allah ya saka da alheri. Ki gaida gida.
Amin amin. Gida ya Yawwa.
Na gode madalla. Sannu ki gaida gida. Allah ya saka da alheri. Yusra, ki yi haƙuri kin ji? Ni fa da naje na gaya wa Indo ba cewa ne ta zo ta dake ki ba, ta zo ta ɗan ja kunnen ki ne kawai ta ce ki daina abin da kike shine kawai abin da na ce.
Hai. Hai.
Gaskiya, gaskiya ba zan iya ci gaba da zama a cikin gidan nan bakin ciki ya kashe ni ba. Matuƙar yarinyar nan tana cikin gidan nan, to ni kuma zan tattara kayana in bar maka.
Yanzu mu je ki ce ta haƙuri. Assalamu alaikum. Ga Yusra na kira ta ta zo ta zauna ta baki haƙuri.
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri akan abin da ya faru, in Allah yadda ba zan sake yi ba.
Ai mai hali baya fasa halinsa. Zai yi wuya Yusra ta canja halinta, tunda mahaifiyarta ta zo har gidan nan ta yi mata faɗa, amma bata daina abin da take yi ba.
A'a, Hajiya ki yi haƙuri. Wannan da aka yanzu ya riga ya wuce. Duk sanda na ƙara jin ta aikata wani abu makamanta haka, ni zan ɗau mataki da kaina.
Shikenan ba wani abu ya wuce. Allah ya maka albarka.
Ni ba wani abu ba ne ke kallo tsakanina da kai idan har na ce ba na son ka. Na yi ƙarya. Ina son ka, amma abu ɗaya nake dubawa. Ina ganin kamar iyayenka ba za su amince ka aure ni ba, saboda kaga kai saurayi ne baka taɓa aure ba, ni kuma bazawara ce. Kuma yawanci mutane zaka ga ba sa ma mutum adalci, zaka ga yadda suke fassara abu ba kuma haka yake ba. Sai su ce ila ai ita ce ba ta zama aure waye waye da sauransu, to kuma abin Allah kaɗai ya bawa kansa sani. Shi ƙaddara ba mai wuce shi. Amma in ba wannan dalilin ba, babu wani dalili.
Gaskiya ne. To amma abin da nake so ki fahimta, shi aure dai na farko ƙaddara ne. Kamar yadda wani ba zai auri matar wani ba, haka wata ba za ta auri mijin wata ba. Shi komai Allah ne ke ƙaddara shi. Kuma kamar yadda kika faɗa ana samu. Za ki ga mace ta fito daga gidan miji, mutane ba san me ya fito da ita ba, sai ya ɗauki wani abu a ce ai ba zaman aure take ba kaza da duk ana faruwa irin wannan nahiya tamu. To amma ni ina ganin idan har za ki amince a ɓangaren iyayena, bani da matsala. Kuma banda abinki Fadila, yanzu wa zai kalle ki ma ya ce kin taɓa aure? Ai ni kawai ina miki kallon a wata sabuwar budurwa gangariya. Allah, fata dai kawai a mu samu karɓuwa ko?
Gaskiya ne, haka ne. Amma ni dai gaskiya ba ni da wata matsala. Dama wannan ita ce kaɗai matsalan da nake duba a tsakanina da kai, amma ina son ka wallahi.
Wato dai yanzu kina nufin dai An samu shiga.
Na amince.
Kai, to alhamdulillah, sai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Ba mushkila insha Allah.
Yusra.
Na'am.
Ai gara da kika zo, ya albarka. Wato kin san abin da nake so in ƙara shawartar ki? Ki yi ƙoƙari mu mallaki wasu kadarori daga dukiyar nan ta Alhaji Kabiru tun kafin wankin hula ya kai mu dare.
Ai biki ma san wani abu ba Umma. Kin san kwanan nan irin kulawar da na ga yana ba Hajiya ba kaman kwanakin baya ba? Yanzu in gaya miki ga baki ɗaya na ga yana ba ta cikakkiyar kulawa. To wallahi tallahi gaskiya ba zan jure hakan ba.
Kin ga kuwa gara mu dage mu samu abin da muka samu tun kafin ta sa a kore ki, domin ku na san wannan ranar tana nan zuwa babu makawa. Mu dai mu samu mu cimma burinmu, abin da muke nema mu tabbatar mun same shi.
To ba matsala Umma, yanzu kamar zuwa jibi sai ki turo a karɓi wasu kuɗaɗe a hannuna dan a je a yi matukan hanci. Saboda wallahi ba zan juri wannan kulawar da yake ba ta ba.
Gaskiya ne Yusra, kin san ku haka za a yi, domin dole ne mu tashi tsaye akan matan nan don tana nema ta hana mu rawar gaban hantsi.
Ni kin ma san me nake so Umma? Wallahi tallahi da ma zai ba mu abin da kawai ya wutan min da ita.
Ta wuce ina?
Lahira mana Umma. Ai ba a bori da sanyin jiki Umma.
Ya kin ɗebo ta da yawa.
Allah Umma, ina ga abin da za a yi kenan.
Dama an ce fa yaro in ya gado kwaikwayewa yake, ya kwaikwayo ya kwaikwaye.
Ai Umma ba ai gadon da nai baba ai da gaske ne Umma, ina ai ba zan sanya ba.
Ai ni tuna wato ta wuce.
Wallahi gwanda ta wuce.
Ai shi kenan. Tafa da ni. Wato uwar mijin ƴata ce. Ta matsa mata, ta takura mata a gidan nan, ta hana ta sakewa. Shine nake son boka ya zama da uwar mijin da mijin a haɗa su a mallake mana su. Ya zama sai yadda ƴata ta yi a gidan nan, wato su zama kamar raƙumi da akala.
Yanzu za ki ƙoƙari ki kawo mana hantar baƙar mage, ki kawo mana hanta na damo, ki kawo mana saiwa ta raƙumi, sai mu haɗa mi miki aikinki.
To ni boka yanzu a ina zan samu waɗannan abubuwan?
Sai ki ba da abin da za ki bayar, wayannan sai su je sai su samo miki, nan ma wasu ne duk a rataye za su je su yi.
Aljanun.
Ai dai wannan dai ta isa ta koya.
Kai, to yanzu ta ina zan fara kenan?
Ta inda kika fara.
Ta Allah ya sa dai ban manta ba. Bari in gwada in gani.
Gwada ki gani.
Ka ce na samu ta shiga gari, ai wannan mata ma fa a ce in koya a kai.
Eh to ai kar a je a kawo miki zureriya kuma ki ta bubbugawa.
Bari mu gani. Ai in Allah ya yarda ba zan manta ba. Ka san ina da ƙwaƙwalwa, ina da basira.
Ko?
Wato Fadila, ina so na yi miki wata tambaya idan har ba za ki damu ba.
Insha Allah ka tambaye ni abin da na sani ne zan baka amsa.
Wato lokacin da na sanar a gida cewar ga wadda zan aura, wato maganganu sun ta tasowar cewar zan auri bazawara, ban san halinta ba, ban san ma me ya fito da ita daga gidan mijinta ba. To shi yasa na ce zan tambaye ki, dan Allah ki yi ƙoƙari ki faɗa min gaskiya, shin me ya fito da ke daga gidan tsohon mijinki?
A gaskiya Mustapha, ina son mijina. Mun yi auren soyayya da shi. Mahaifiyar shi tana so na. Amma a lokaci guda abubuwa suka soya. Na rasa gane me ke faruwa.
Sauri, yunwa nake ji, wanda in samu in sha an ci abinci fita.
Ai sai ka jira. Ba zan iya haɗa maka shayi yanzu ba ba tare da na kai wa Hajiya na ta tasha ba. Abin da nake daina mun godiya ba komai.
Na gode. Allah miki albarka Fadila. Sannu kin ji? Sannu. Na gode. Shi yasa aka ce da ɗa da dukiya ba a mishi mugunta, saboda baka san wanda zaka amfana ba. Allah ya saka da alheri. Allah miki albarka.
Yawwa, kaga yanzu sai in haɗa maka shayi da hankali kwance.
Hajiya ta sha?
Ta sha.
Ta shi kenan.
Aha.
Allah miki albarka.
Amin ya mijina.
Kula da hajiya, ki kula da ɗan hajiya.
Lafiya lau. An fito?
Allah ya
To, Allah Ubangiji ya kare. Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare. Allah kuma ya baka ikon nemo halaliyar ka ka ciyar da mu da ita. Kuma a riƙe amana, a kula da Allah da amanan mutane.
Ba laifi.
Sai dai Hajiya ki faɗa mai ya daina daɗewa a waje. Kin ga mu kaɗai yake bari a gida.
Wannan kuma ai ba magana ta bace, da ke da shi za ku yi abun ku, ba ruwa na ni.
Wanda da agwal yake.
Hajiya, kin ga kin ja min tsokala ko?
A'a, to tunda haka ne kaga. Mutum dai in ya fita daga gidan shi tun safe aka yi la'asar, bayan la'asar me yake nema? An je kasuwa an tashi, sai a dawo gida, ka kamo hanya ka dawo gidanka, tunda kaga matarka tana da buƙatar ta ganka a kusa da ita.
Ba laifi. Sai na da
Shikenan. Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a. A da lafiya.
Gaskiya Hajiya, labarin nan yayi daɗi, ki ƙara bani wani.
To kina ji?
Eh.
Akwai wani labari lokacin jahiliya.
Eh.
Wani mutum yana da ɗa.
Eh.
Sai ya ji yaron a banɗaki yana la'alal badara alaina misali ya tilwada, kawai sai ya shiga banɗakin ya kamo yaron.
Eh.
Ya dinga zane yaron yana dukan shi, sai uwar ta fito. Ta ce, haba mai gida, me yaron nan ya maka kake dukan shi? Ya ce karatun Kur'ani yake a banɗaki. Sai ta ce, to kai me yasa kake karatun Kur'ani a banɗaki bayan ka san haramun ne? Sai yaron ya ce ba karatu nake ba. Sai ta ce, to me kake faɗa? Sai ya kuma maimaita mata. Yana maimaita, sai ta ce mai gida na ai ba karatun Kur'ani yake ba, waƙa ce yake yi. Kawai sai ta ga mai gidan ya koma gefe yana ta kuka. Sai ta ce a'a, to malam kai kuma me ya same ka kake kuka? Sai ya ce shekara 30 kenan kullum shi nake karanta idan na zo yin sallah.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, jahilci mugun abu ne.
A mugun ciwo ko ai jahilci bai yi ba a rayuwa.
Kai, Allah ka raba mu da jahilci.
Amin.
Hajiya, bari in je in ɗaura mana girki ko. Na biyu labaran nan naki masu daɗi, ba zan tashi ba.
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Wa nake ji kamar a Indo?
A'a.
Sannu da zuwa.
Na'am Hajjaji, Hajjaji, yau wasannu.
A yau ke ce a gida?
Ne ce kuwa?
A'a, sannu da zuwa Indo. Sannu da zuwa.
Yauwa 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 yauwa. Yau dai na ce kai bari in je mu gaisa, kwana biyu an rabu da gaisawa.
Gaskiya kin yi zumunci, kin kyauta wallahi.
To Hajiya, ai ku ne abin aje a gaisar.
A'a.
Manyan gari ai masu kuɗi su ne masu yauwa.
Assalamu alaikum. Sannu da zuwa. Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya. Sannu.
Yauwa.
Yawwa.
Sarki kai.
Ai kin san aka ce kowa ya sarki ya zarce sa'a. Ai mai hannu da shuni shine abokin zaman sarki.
Assalamu alaikum.
A kai, haba haba.
Amma alaikum salam.
Sannu.
Yawwa.
Sannu. Yawwa. Ya dai na ga kina ta kallon ta.
Na buɗe baki kuma ki ce min rufe ba kamar mai hamma.
To, ai dole ne ki tsaya ki kalli wannan yarinya. Ai ni ina jin duk a cikin irin sa'anni sa'annin mu dai da muka taso, babu wanda ya dacen surka iri na. Yarinyar arziki kenan.
Ke irin taki fahimta kenan. Iya fahimtar da ta nuna miki kenan ke. Iya abin da kika fahimta kenan ke har ga Allah har cikin zuciyarki. To wannan yarinya da kike ji da gani, kallo ɗaya ne mata na gane matsayinta. Ina kallonta na san gaba ɗaya na gama karantar ta. Kin san an ce labarin zuciya a tambayi fuska. To wannan yarinya idan kina da labarin lumbu-lumbu ko ta kaikai. Sun mu muka sau. Ina ƙara gaya miki Hajiya, wannan ita ce mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Wannan abin da take miki ba na Allah da ma'aiki ba ne. Ya ba za ta miki ba? Ɗanki yana da tarin dukiya. Yanzu babban burinta ta ga ta sauƙi ɗa a cikin gidan nan. Tana ganin ta haifi ɗa, burinta ma ta ga mijin ya sheƙa ya tafi, saboda a mallake dukiya a mamaye gefe za a ture ki, kina murna kina yaye baki. Ke da matan muna yara haka kike. Ke ba abin da ya miki zafi, duk abin da aka zo miki da shi sai ki yadda.
Wa Indo, ni ko ni gani nake yarinyar nan ba dan haka take yi ba.
Kai.
Kawai dai tarbiyya ce irin tata ta gidansu da ta samu.
Hajiya, Wannan ita ce tarbiyyar? Aka koya mata dai ta zo ta munafurce ki. Inda tana da tarbiyyar da ta zo ta aje ta zuba min ruwan mana. Kin ganta, kin ganta sai wani haka haka take yi, ta kawo ruwa ta aje kamar daga gidansu.
A wannan kuma Indo ai ba za ta tsaya ta ji abin da muke cewa ba, shine dalilin ta.
Hajiya, na fahimci baki gane abin da nake nufi ba. Hiran nan ba za ta yi wa nan ba yau fa, ni ba bako falo ba ce. Ciki za mu shiga saboda ba na son ta ji me muke cewa. In warware miki zare da abawa. Dama tuntuni haka muke, ne nake fahimtar da ke.
To shikenan, mu je Indo.
To mu je in baki fahimta.
Ai ba zan ki sauraren ki ba.
Jaji Hajjaji.
Mutum ya ki amini shi tun ana yara.
Hajiya, kina nan ke kaɗai?
Me haka? Wannan wace irin rashin kunya ce? Sa'ar ki ce ni da zaki zo kawai jagob ki faɗo min ki ƙara sani ko?
Haba Hajiya, lafiya me ke faruwa ne?
Ban sani ba.
Ki haƙuri dan Allah, in wani abu ne miki dan Allah dan Annabi ki yafe ni dan Allah.
Dama ai ko me aka yi da jaki sai ya ci kara. To bari ki jin gaya miki, wallahi ba za ku yi nasara a kaina ba, makirai.
Dan Allah ki haƙuri Hajiya, ban san me na miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya?
Lafiyar kenan, ka same ni a ɗaki.
Me yake faruwa?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai canza min tai. Na shiga uku. Abinda nake ji labari akan wasu yau a kaina. Na shiga uku.
Wannan yarinyar Fadila da kake gani ba zaman Allah da Annabi take yi da kai ba. Akwai wata manufa.
Kamar yaya Hajiya?
So suke ka mutu su ci gadon ka, idan kai baka sani ba to ni na sani.
Hajiya, anya Fadila fa za ta iya aikata wannan al'amari?
Kai ka san ba zan maka ƙarya ba. Kuma abin da babba ya hango yaro ai bai isa ya hango shi ba. Kawai ka tashi tsaye.
Hajiya, ki duba, ba wai ƙaryata ki nake ba. Fadila da zuciya ɗaya take zaune da mu a gidan nan.
Yi min shiru, dama ai haka zaka ce tunda an riga an gama da kai. Ba ka da kataɓus, ni zan ɗauki mataki, tafi ka bani guri kawai je ka.
Allah ya huci zuciyarki. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Kamar rayuwa. Komai ya tsanani maganin sa Allah, amma haƙiƙa akwai babban matsala ta faruwa cikin gidan nan.
Wallahi ban san abin da yake faruwa ba. Allah ya ga zuciya. Na ɗauki Hajiya tamkar mahaifiyata. Kai kuma mijina ne, ba zan taɓa yi maka abin da yake ba daidai ba sai dai in yi shi bisa kuskure. Amma duk abubuwa sun canza, na rasa gane me ke faruwa. Wallahi ban mace komai ba.
Idan da wanda zai ba da labarin ki, ni zan tabbatar da cewa ke mutum ne kirki ce. Amma abin da nake so, ki ci gaba da yi mata biyayya kamar yadda kika saba. Komai ya zafi maganin shi Allah. In wani abu ne ya zo kanta zai sauka.
Tabbas shaiɗan ya shigo cikin gidan nan. Allah kai mana tsari da shi.
Amin, amin, ki daina kuka. Kin ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato abin har ya kai ga haka ne ma kuma ake a haukata ni? Fadila! Fadila!
Na'am Hajiya. Na'am.
Hajiya gani.
To asirinku ya tonu yau. Allah ya tona muku asiri, abin da kika so ki yi Allah bai nufa ba.
Hajiya, me ke faruwa?
Au biki sani ba me? Ko kuma in ba za ka sake ta ba, ni zan tattara in ban maka gida.
Hajiya, me ya kawo wannan maganar? A yi haƙuri a yi bincike tukuna akan wannan al'amarin kafin a yanke hukunci.
Kaga, ka aiwatar da abin da nake so. In kuma ba haka ba yanzu in tsine maka kuma in tattara in ban muku gidanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai fa nake jira, kana ɓata min lokaci.
Kaga yaya Kabiru. Abin da nake roƙonka dan Allah ka bi umarnin mahaifiyarka. Ni rana tsaka ka gani. Ba zan yadda ka tsallake umarnin mahaifiyarka ba. Dan Allah duk abin da take so ka aiwatar ka aiwatar, haka Allah ya tsara mu. Kuma na san Allah zai bayyana gaskiya.
Na sake ki saki ɗaya.
Uku na so kai mata, amma duk da haka sauran ma za su biyo baya. Aniya, aniya, kai ki tafi da shi kai gidanku.
Lahi ba ni da masaniya akan wannan abu tsakanina da Allah. Ina da so kaina. A cikin gidana na aure. Na ya saka min.
Hajaja hajaja. Na ce ya batun Alhaji Kabiru, ai yau ban ji wani ɗan kishin kishin game da samo mana wata surukar ba.
Wallahi Indo, ni ce duk na tsaida abin ba wani abu ba, saboda ina nazari ne, ina dubawa a 'ya'yan dangi haka, 'ya'yan 'yan uwa, in samo mishi mai hankali, don ba na so a zo a kuma samun matsalar da aka samu a baya.
Gaskiya ne, amma dai ya kamata a mai da hankali a yi abin nan da wuri, don ba zai yiwu a ce babban mutum kamar Alhaji Kabiru a bashi yana zaune haka ba aure ba. To, da dai, to amma dai bari dai in bari.
Haba Indo, faɗi mana menene? Ai ba wani abu.
Na ce da dai wani tunani na yi, na ce to ko 'yar gida za a yi a haɗa shi da Yusra, duk dai da tana da masoya. Akwai yaron ma da ya ce zai turo da magabatansa, to amma sai na ga gida bata ƙoshi ba, ai ba a ba daji ba ko?
Yusra 'yar wajenki wai?
Eh, haka nake nufi. A'a, Hajiya. Ya na ga kin yi dum, ko baki ji daɗin zancen na ba ne?
A'a, ba haka ba ne Indo. Kawai dai ina wani nazarin ne. To ba matsala, shikenan, ki bari ki ɗan saurare ni, zan yi shawara.
Yawwa, ai shine saboda kin gane a ƙara ƙulla danƙon zumunci. Yadda muka taso ɗin nan, ran da aka ce ba mu fa kenan, amma idan aka ce mun haɗa kan yaran to sai ki ga an ɗora daga inda mu kuma muka tsaya.
To ba wani abu Indo.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya mana ji na alkhairi.
Amin Indo.
Ina fa saurare.
To ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Kuma lafiya ko?
Lafiya lau.
To. Dama abin da yasa na ce ka zo mu zauna, wata magana ce nake so mu yi da kai. Saboda na lura da kai tun daga lokacin da kuka rabu da Fadila, gaba ɗaya ka tattara magana aure ka ajiye ta, baka da ra'ayin shi yanzu. To wannan ne yasa ni kuma na yanke hukunci, na yanke zan haɗa ku aure da 'yar ƙawata Indo, Yusra.
Yusra kuma?
Eh, ita mana bata yi ba.
A babu laifi, duk abin da kika yi ai ba zan ci a'a ba. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin, amin. To Allah ya maka albarka. Eh, Allah kuma ya tabbatar mana da alherin. Yawwa, ai haka kaga yafi, amma ina ka je kasuwa ga yara a ƙarƙashin ka ga komai, ana ganin ka babban mutum kuma ka dawo gida ba iyali, ai bai yi ba. Yawwa, to Allah ya albarka.
Ka ji abin da ya faru a rayuwa aure na.
Gaskiya Fadila, duk mutum mai tausayi da imani ya ji wannan labarin naki dole ya tausaya miki.
To amma abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ki bar abin da ya wuce. Allah yakan jarraba bawansa ta kowace hanya. To ki ɗauka wannan ke ta inda Allah ya jarabce ki kenan. Baya ga haka kuma ni albishir ɗin da zan miki, insha Allahu ni zan zama farin ciki a tare da rayuwarki, alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Na gode, Allah sa hakan ya zama muna alkhairi.
Baya ga haka kuma ki yi haƙuri bisa taso miki da wani tsohon abu da ya wuce daga baya da nai. Ki yi haƙuri, insha Allahu komai mai wucewa ne.
Babu komai, ai ya riga ya wuce. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Allah sa ya zama alheri.
Insha Allahu, amin amin. Kar ki ji komai.
Kina ji na ko? Wajen jibi akwai maganin da zan kawo miki. Duk yadda za a yi ki ƙoƙari ki ga kin saka mata a abinci. Ni yanzu babban burina matan nan kawai ta bar duniya gaba ɗaya. Saboda mu samu mu ci duniyar mu da tsinke, mu yaryaɗe ta da ɗaya da biyu.
Ai biki san wani abu ba, wallahi idan har matan nan tana cikin gidan nan ko cin dukiyar shi babu yanda za a in ci ta yanda raina yake so. Idan har matan nan tana cikin gidan nan a raye.
Kin ji magana.
Idan kau har ta bar duniya, haba Umma.
Nan za mu yaɗe ta da ɗaya ɗaya.
Insha Allah.
Duniyar mu da tsinke.
Wallahi, ai bidiri Umma haddasa makota.
Sa.
Wannan gidan karan namu ko? Billahi lazi sai na gina shi gidan zamani.
Gaba ɗaya ɗayan shi za a yi. Wai ke baki ga gashi yadda na zama ba?
Wallahi saboda
Ai karin maganar Bahaushe.
Eh.
Ai da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna.
Gaskiya ne.
To kuma shikenan sai in sake mata ki hana mana ruwa gudu? Ki duba ki ga yadda na zama.
Wallahi.
Eh, yanzu abin da ya fi ya rage mana a gyara gidan nan. Kin gane yadda ake taiwa hajiyan nan, hajiya hajiya hajiya, ni ma in zama hajiyan nan.
Gaskiya ne.
A'a, ni ma in zama hajiyan nan in samu in gana in keta hazan nan. To abin da za a yi kenan. Yanzu kin gane kafin mata ankara tashi zan yi in koma.
To shikenan.
Abin da za mu yi kenan.
To shikenan.
Ni bari in tashi.
Wallahi ba ni ba ce aljanin kaina ne.
Ita ce aljanar ai. In na ƙara ganin wata a ƙofar gida.
Kila ina mai tabbatar miki insha Allahu nan da rana ita yau za a kawo komai da komai na maganar auren mu gidanku. Kuma fa ki sani fa ana kawo komai an daɗewar duniya sati ɗaya an yi komai an gama dan ba za a ɓata lokaci ba.
Kai Mustapha, ni na ga ma kafi ni zumuɗin wannan auren.
To ba dole ba. Haka kawai ina zaunen na tsaya sanya wani ya zo min mahangwarɓa kuma ya gaba da kefa.
Gaskiya ne wannan. Ba damuwa, ai a kwana a tashi ba wuya, kamar gobe ne.
Gani ke dai kawai a yi addu'a.
Lokaci haka yake.
Assalamu alaikum. Tabbatar da alkhairi. Wa alaikum assalam.
To alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Kuka gane cewa ba ni da laifi a cikin wannan al'amarin. Na gode da Allah ya bayyana gaskiya. Ba damuwa. Insha Allahu komai ya wuce.
To alhamdulillah. Na gode Fadila, Allah kuma ya saka miki da alheri. Ita ai gaskiya ɗaya ce kuma duk inda aka yi nisa sai ta fita.
To alhamdulillah. Ba damuwa, komai ya wuce insha Allahu.
To in ga hakan ya fi sai ki ƙara yi wa Allah godiya da Allah ya tabbatar da gaskiyar al'amarin. Wannan ba wani abu ne. To mu dawo maganar mutum da wancan ta wuce ba, bar maganar su ba. In dai Allah da nan da rana ita yau komai zai zo.
Gaskiya ne. To kai da nake cewa ɗan ƙara sati ɗaya a sama, na ga sai zumuɗe kake.
Wa ya faɗa? A'a kai haba.
Ai akwai abin da ban gama siya ba.
Me shi? Ya siya a cikin gida. Eh? To ko ba haka ba. Eh?
Na yi ƙoƙarin na daure amma ba zai yi ba. Ina son ka taimaka min. Fadila, Allah ya haɗa ka da ita. Ni ne mijinta na makarabta da ita. Amma ina cikin matsanancin hali na damuwa. Sakamakon wani abu da ya ringa giftawa aka ɗauka Fadila ba mutuniyar kirki ba ce. Wadda ni kaina abin ya bani mamaki. Yanzu mun zo mun gane cewa yarinyar nan ba ta da laifi. Ni ma kuma na shiga cikin matsananciyar damuwa. Idan ban mai da Fadila ba, ba zan ji daɗin rayuwata ba. Kan Allah ka taimaka mu.
To banda abinka malam, yanzu fa maganar da ake yau auren mu saura sati guda da ita.
To kuma ana magana aure saura sati ɗaya ka zo kana min wani maganar wai in haƙura in bakka ka mai da matarka, to ni kuma in yi yaya?
Eh, na yadda inda a ce an ɗaura ne, kaga ba zan ce ka rabu da matarka ba. Kamar yadda ke faɗa ba a yi ba za a yi ne. Ni kuma haƙiƙanin gaskiya rayuwata za ta shiga cikin wani hali in ma rasa ni ne za a iya yi, saboda abin da nake ji a raina ba daɗi. Kuma a shirye nake daga ₦1 zuwa miliyan 5 idan ka kashe wa Fadila, a shirye nake da in biya ka dama da abinka. Ni dai ina son ka taimaka min don girman Allah. In kai haka ka taimaki rayuwa ta ci gaba ɗaya.